Aka nemi ai wasa da hankalin shari'a. Haka suka sake yogayya, suka sake zuwa suka same ni, suka ce, "Malam, yanzu fa duk Najeriya ba wanda muke saurare sai kai. Wallahi tallahi ka bar mu, in muka hargitsa ƙasar Sokoto, to kaga ba Sokoto in ya fara faɗa jinin Ɗan Fodiyo zai tashi, matsala za ta faru." Na ce, "Ku yi haƙuri." Kun san me? Wallahi lokacin sai na wuce da su Kaduna. Na ce, "To bari mutanen nan sun san wata ba san wata ba." Muka je muka samu lauya arne Bakatafe, SAN, Senior Advocate of Nigeria. Muka gaya mishi, "Ranka ya daɗe, eh, mu masu wa'azi ne, kuma muna da irin aƙidar mu, kuma ga irin aƙidar tamu. Wannan aƙidar ta saba wa tsarin Najeriya ne?" Ce a to an kama mana malami an kulle, kuma ana wasa da hankalin shari'a, kuma mutanen nan ba su san haɗarin da ke ƙarƙashin kama malamin nan ba. Yau ita ce ranar ƙarshe da nake so in danna abin nan, in ya fi ƙarfi na zan ba su wuri. Ya ce, "To malam, me kake so?" Na ce, "Muna so ne mu ɗauke ka kaje kai mana aikin shari'a." Ya tsaya aka gaya mai komai, aka kawo kwafin takardu aka bashi. Sai aka zaro ₦100,000 sai aka danka mishi. Muka ce, "To ranka ya daɗe, yaushe za ka zo?" Ya ce, "A yanzu." Ya ce, "Dama ana jiran cefane ne." Ya ce, "Cefane ya samu." Ya shiga gida ya sallami matar shi kawai, shi kenan ya juya. Kullum ya zo wurina nan sai ya buga wa mata waya, ya ce, "Gashi kina tare da Sheik ne wanda ya kama mana a cefane lokacin." Kullum sai ya mata reference, wanda ya kama mana cefane lokacin. Saudan Zaria, malam ya san mutuncin abinci ƙwarai da gaske, ya san mutuncin abinci. Abinci yana da daraja a Saudan Zaria. Wallahi jama'a, da aka je shirya shari'a, da ya je filing nasa a kotu, shikenan duk sai suka tsorata. Yana ƙarar sarkin musulmi, yana ƙarar wani, yana ƙarar wani, ya turanci duk ya rikita su. Wannan ya gabatar da kanshi, an ji arne ne ma. Aka ce, "Ho, Albani manya, arna ma je kawo mana." Aka ce an kori shari'ar, shikenan ya ka zauna lafiya. To yanzu wannan bai fi mana lafiya ba? Yanzu Bello Yabo yana na yana wa'azin shi, Musa Luko yana na yana wa'azin shi, Malam Mansur yana na yana wa'azin shi. Mu muka yi riba, su kuma suka kaskanta. Sai ga Bafarawan da ya ja mu da wannan rikicin ya zo yana roƙon Bello Yabo, "Don girman Allah ka gafarta mini, ka yafe mini, kai min aikin gafara. Wallahi ba kwa bi na bashin rantsuwa." Bello Yabo sai ya ce, "To buga Mala Albani kai magana da shi." Ba ni manta lokacin na shigo cikin store ɗin makarantar nan zan ɗauka, sai na ji waya, sai na ɗauka, ga ta malam A Tahiru Bafarawa ne. Na ce, "A ranka ya daɗe." Ya ce, "Mun yi magana ne da Malam Bello ya ce in bugo maka waya." Na ce, "To akan me?" Ya ce, "Wallahi ka taya ni ya gafarta mini, na zalunce shi. Duk baki da Bello ya bai mini kaf ya kama ni." Shine kuka ji ina ishara a wani ƙasar na munafunci. Ya ce duk bakin da Bello ya bai mishi wallahi ya kama shi. Ya ce, "Ka roƙi ya gafarta mini." Na ce.